Karatun littafin tarihin zuwan Turawa Najeriya ta Arewa, wanda Alhaji Abdulmalik Mani ya rubuta. Jama'a, a shirinmu na baya mun yi muku bayani akan yadda rundunar sojin Turawan mulkin mallakar Ingila suka nufo Kano tare da murƙushe birnin Kanon da mayaƙanta, suka kuma ayyana mulkin mallaka akan ƙasar Kano, ko mu ce masarautar Kano. Sai dai a wannan lokaci, kamar yadda muka faɗa muku, Sarkin Kano Alu Mai Sango baya nan. Ya fita tare da babbar runduna wadda ta ƙunshi manyan hakimansa da manyan dagatansa na ƙasar Kano da kuma manyan jarumawansa na yaƙi. Aƙalla ya fita da mutum wanda suke kan dawaki aƙalla mutum 10,000. To bari mu duba kuma mu ci gaba da bayani akan ya ta kaya. Marubuci Alhaji Abdulmalik Mani ya ce, to mu koma ga rundunar su Captain Mola da muka ce sun ɗunguma sun yi yamma don su haɗu da Sarkin Kano da aka ce ya taso daga Sokoto bayan ziyarar jeji. Bayan sun yi kamar tafiyar mil 100 daga birnin Kano, sun kai kusa da Kwatarkwashi cikin ƙasar Zamfara. Sai suka yi arangama da Kanawan da suka tafi Sokoto. Ko da aka ce arangama, ba wai sun ga juna ba ne, a'a, kowa dai ya hangi ƙurar tafiyar kowanne. Saboda haka sai Turawa suka yi dabara suka zagaye kamar su kewaye rundunar Sarkin Kano. Har yau kuma suka zaɓi Captain Wright, suka haɗa shi da soja 45, suka ce su je su yi ƙoƙarin sama musu wata ɓarauniyar hanya. Su sojan nan 45 dukansu sojan doki ne. Suna cikin tafiya ba zato sai suka yi kicibis da waɗansu dakaru na Sarkin Kano masu dawaki kamar su metan. Suka yi faɗa kaca-kaca aka ci mayaƙan nan na Sarkin Kano da yaƙi. Aka kama mutane da yawa da dawaki. Daga ainihin wurin da aka kuma yi faɗan nan aka samu labari wai uwar yaƙin tana baya. Ko da yake babban baturen soja ya sanar da Captain Wright cewa uwar yaƙin tana baya fa, duk da haka sai Captain ya ce shi dai zai ci gaba ya haɗu da uwar yaƙin. Ya yi haka don ya sa sarki da mayakansa su ɓata lokacinsu, su kuma Turawa ta haka har su sami damar ƙara ƙarfi, uwar yaƙin ta haɗu sosai. Ko da yake Kyaftin ya yi ƙuru, amma duk da haka yana ganin kamar za a hallaka masa mutane ne, domin tafiyar mutanen tasa ta jagule. Saboda dawakin nan da na ƙasa da aka kama a koren da aka yi. Suna cikin haka ba zato ba tsammani sai suka ji maza bisa kansu. Dawaki 1000 da 'yan ƙasa alfan na Sarkin Kano sun taso musu haikan. Wazirin Kano Ahmadu kenan gaba kuwa, sa'an nan kuma ga manyan mayaƙan sarki. Turawa suka sami sa'a akwai bishiyoyi da yawa a wurin, saboda haka suka ɗaure bishiyoyin su 10 aka ƙara a wannan wuri. Amma kowane lokaci mayaƙan sarki suka kawo ɗauki, sai sojan nan ga su kaɗan sai su yi kwanto su lafe kunne su yi ta sakan musu harsashi da bindigoginsu masu kyau. Sai su bari sai mayaƙi ya zo kamar yadi 50 da inda suke, sai su harbe shi turum. Waɗansu masu ƙoƙarin kuwa ba a harbe su ma sai sun rage wa bakin bindiga kamar yadi 5 tak, sai ka ji kwash. A wannan karon dai waziri da manyan mutane bakwai suna cikin waɗanda aka kashe. Amma daga ainihin wajen sojan Turawa mutum ɗaya tak aka yi wa rauni, aka kashe musu dawaki uku. Amma irin hasarar da mayaƙan Kanawa suka yi, abin ba magana. Da sojan nan sun ɗan yi raki sun ɗan ruga, da sai waɗansu ba su ba, domin shafe su ma za a yi ɗungum. Da Sarkin Ingila ya ji yadda Captain Wright ya yi a ranar nan, ya sa aka ba shi babbar lambar jaruntaka wadda ake ce da ita Victoria Cross. Don wannan irin lamba zamanin Sarauniya Victoria aka soma amfani da ita. Jin yadda aka yi wa mayaƙan nan, sai Sarkin Kano ya ja baya, ya kafa sansani a wani ƙauye da ake kira Kambarawa. A nan ne kuma duk jama'a sun sake ba zato ba tsammani, sai soja suka faɗa musu.
Wani baturen soja da ake kira Kyaftin Porter, shugaban sojan doki, shi ne ya faɗa musu. Sansanin sarki ya sha kashi ƙwarai, domin kuwa an auka musu ba shiri. Su mutanen ƙauyen sai suka rufe ƙofar gari, saboda haka Kanawa suka yi wa soja maraba. Waɗannan yaƙe-yaƙen biyu su ma ne suka karya kyaftin ƙarfin yaƙin Kano, su ne suka karya ƙarfin yaƙin Kano. Tabbatar da cewa mutanen sun yarda da al'amarin zuwan Turawa, ba kamar yadda mutanen wani ƙauye wai shi Sankara suka yi ba. Akwai wani baturen soja da 'yan mutanensa da suka yi iso bayan uwar yaƙin su ta yi gaba. Laftana Wells sunan baturen, yana zuwa bakin ƙauyen nan na Sankara, sai mutanen garin suka shawarce shi da cewa ya kamata ya shigo gari da mutanensa don kada ya haɗu da rundunar sarki. Bature ya shige, aka mayar da ƙofa aka kulle, sai da mayaƙan Kanawa suka wuce, sa'an nan suka buɗe musu ƙofa suka fita abinsu. Sarki ya gudu. Ashe tun daren da waziri da manyan nan da za su kai hari bisa rundunar sojan Turawa, Sarkin Kano Alu ya gudu cikin dare. Ko da yake kowa ya sani Sarkin Kano Aliyu jarumi ne ƙwarai,